Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Haka barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da zai kawo muku tattauna da shugaban gudanar gidan wasan damben gargajiya na Garman Shata Open Tata da ke garin Katsina Duka, wato Alhaji Aminu Nasta, shugaba na wannan gidan dambe. Kamar da kuke ganin mu da shi, ga shi ga manya-manyan jaruman zaratan 'yan dambe ɓangaren yankin arewa, kudu da kuma gurmada aka sanya domin fafata dambe da za a yi gobe Lahadi dan Allah kai mu. Dambe wuri na gugar wuri, kuɗi ɗaya har wajen naira 250,000 aka sa wannan dambe tsakanin 'yan dambe ga sanan. Za ku ga wannan shi, za ku kalli wannan tattauna kai tsaye ta tashar Mazan Fama TV, Ali Ramos TV kai tsaye. Alhaji Aminu, muna maka barka da wannan lokaci.
Yauwa ɗan jarida.
To ga ka mun ganka da Alasan garkon Bagon Shagon 'yan sanda da Bahagon Tabara, ga kuma Garkon Dutse, ga kuma wannan mai ƙarfin sojan kyallu. Ya aka yi, me dalilin tattara waɗannan jaruman 'yan dambe da duniya take buƙatar kallon su a wannan lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai mai aiwatar da ikonsa akan sa da ya so, babu wanda ya sai hana shi.
Na'am.
Da farko ina yi wa al'ummar jihar Katsina sallama ko kuma al'ummar duniya baki ɗaya na Najeriya da sauran al'umma dai da suke ko ina sallama irin ta addinin musulunci. Yabo da jinjina sun tabbata ga mai girma gwamnan jihar Katsina akai da muka samu zaman lafiya muka tsinci kanmu a cikin wannan ingantaccen rayuwa saboda walwala da zaman lafiya.
Na'am.
Wannan damar da kaga an sa shi na kuɗi naira 250,000 ba iya shi ba ne ba, ɗan tsinkulo aka fara yi kafin abin da ke gaba tsakanin Litinin, Talata, Laraba. So shi ka san ala kulli halin duk inda aka zo ake cewa ana so a sada zumunci ko matasa su samu walwala, to dole sai an kawo wani ingantaccen wasa wanda zai haɗa kowa da kowa.
Na'am.
Wannan wasa da kaga mun sa shi, na farko mun samu goyon bayan mai girma gwamnan jihar Katsina, mun kuma samu taimako daga wurin 'yan kallo da su kansu 'yan wasan da suka ba mu haɗin kai da goyon baya.
Na'am.
Na kyakkyawar alaƙa da zumunci da muke da su suka ba mu haɗin kai suka zo wannan jiha ta Katsina mai albarka.
Na'am.
So wannan wasa lalle ilahin za a yi wasa ingantacce wanda kusa kusan na arewacin Najeriya ba za ka samu inda ake shi.
Ka sa dambe tsakanin Bahagon Tabara da Alasan Bagon Shagon 'yan sanda, garkon Bagon Shagon 'yan sanda. Wannan dambe an ma taɓa yin shi ko kuma kai ne ka ƙirƙiro shi ka ce za ka san shi a fara shi a jihar Katsina?
To ai Ali ɗan jarida, ka san ni majigi ne.
Na'am.
Sai dai a gani wuri na ɗauka a tafi.
Na'am.
Kamar damban da aka yi tsakanin Alasan da Bahagon Mai Takwasara babu inda aka taɓa yin sa a Najeriya dambe.
Na'am.
A nan ne aka fara yin shi.
Na'am.
To wannan dambe na Bahagon Tabara da Alasan ba a taɓa yin shi ba kwata-kwata a Najeriya.
Eh.
Bahagon Tabara da Alasan sai dai kila kowa zai ji kowa. Zakin gabas zai da na yamma.
Na'am.
Wannan yana bure ubansa a yankin yammacin Najeriya, wannan yana bure ubanshi a arewacin Najeriya. To gobe ne ma za a fara taka damban.
Ba a taɓa yin shi ba.
Ba a taɓa yin shi ba, gobe ne idan Allah ya ara mana lokaci ya ba mu dama za a fara buga wannan damban.
Damban nawa ka sa musu?
Damban na naira 150,000 ne za su buga.
To ciyaman, kafin mu je da nisa bara mu ji shi ta bakin Bagon Tabara. Bagon Tabara, ana ta Alasan Alasan ba ku taɓa damba ba. Ya kake ganin damban ku gobe?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amma alaikum salam.
Dan mena da ni da Alasan ba a saba yi ba. Ni ma ina jin labarin Alasan ne, Alasan ne, watakila ma ni na san shi amma shi bai san da ba, ina ganin shi. Ina jin labarin Alasan Alasan, sai na tambaya na ce Alasan na aka ce Alasan na Katsina, na ce zuwa naka in cin Alasan da Alasan fafata.
Okay, wato yaƙi ma kawo mai.
Eh, ni ji labarin Alasan. Na kawo kaina, Allah ya kawo ni.
To kana ganin kana da ƙwarin gwiwa da zaka bugi Alasan gobe ka faranta gurin maɗarai?
To in Allah ya so ya yarda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan yana da Alasan ba komai, kawai sai dai Allah ba mai rabo sa'a.
Eh, amma iya shiri ka shirya.
Eh, iya shiri na shirya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To Alasan, ka ji an kawo mata kaka har inda kake neman aka kana ina aka zo aka cimma. Ko kana ganin wataƙila dan ya ga Bago Mai Takwasara ya wuce shi ma yake so ya zo ya samu hanya kawai ya wuce, Bago Mai Takwasara ya buɗe masa hanya.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya wasanmu na gargajiya kudu da arewa da gurin maɗa gida da waje. Ina kowa fatan alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Ina miƙa gaisuwa na ga mai girma gwamnan Katsina.
Na'am.
Ina gaisuwa sosai. To ni ka san an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ni kuma dambe yanzu dambe ta kama ni da kowa.
Na'am.
Kowa zan yi dambe da Saboda mu ma Allah ya ara mana rana.
Saboda lokaci ya kama. Na'am.
Ko ba haka ba, tunda ka san Allah ke.
Gaskiya ne.
To yanzu dambe kowa ya ni ai kowa da ma sai dai takakkiya.
Yanzu kai baka Baka shayi ka ce misali tunda wannan ya zo za ka ɗan tsorata?
ko ban bi ka ba za ka biyo ni. A tsorata kuma.
Kawo ma yaƙi aka gida.
Kowa sai lariya.
Ya san za ta zuba.
Ina gama wannan sana'a da madu oda ne kai ne ko
Yanzu in na fuskance ka, ka shirya ansa challenging daga kowane ɗan damba a Najeriya, an yi shirye kawai a shirye kake a kowane lokaci.
Ai kakka ce na shirya, kawai ka ce wannan shirye yake.
Amma shirye kake.
Kawai ka ce wannan shirye muke dai, kawai ku abin da mu ce musu mu taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a da rabon mu amfani mu wasa mu tashi ba rauni. An kisa ta zo wa ni ko wa shi, kowa ya rungumi kaddara, wasa ne, wata ran baka san gaba yadda za ta kasance ba.
To Aminu Ciyaman, bara mu dawo gare ka da waɗannan 'yan wasa da ka tattara, kai ƙoƙari ka zaɓo bangon gabas da bangon yamma, kuma kowane ya yi alfahari ya cika baki akan damban da za a yi gobe. Kana ganin a matsayinka na shugaba damban zai biya 'yan kallo?
Alhamdulillah, ka san mu ala kulli halin duk abin da za mu yi wanda ba zai burge jama'a ba, to ba ma mu fata Allah ya samu yi shi. Muna abun mu saboda mu burge al'umma ne a koda wani lokaci, shi ba za a bar mu a baya ba. Yanzu haka akwai damba da muke na zancen roba sabo wanda muka saka kuɗi sabon mashin, sannan na biyu za mu ba shi naira 200,000, na uku za mu ba shi 150,000. Sannan duk wanda ya buga wannan wasa, in yau ka fara aka buge ka, ranar final za mu baka naira 30,000. Shi ma muna ci gaba da wannan wasa.
Na'am.
Insha Allahu duk abin da kaga muna yi, muna yi dan jama'a saboda walwala da jin daɗi da zaman lafiya.
Shi yasa jama'a suke ta yaba kenan daga sassa daban-daban na ƙasar nan suke cewa to me sirrin wannan lamari?
To alhamdulillah, ka san shi din da aka ce an sa gasa a dambe, kar ka yadda wani ya tafi haka nan. Saboda wanda kake ganin an fara an cire shi da farko, wata ran zai zo final.
Na'am.
Amma in ya zo ana buge shi tafi bai samu wani ɗan kaso ba, ba zai ji ƙarfin zuwa ba.
Na'am.
Amma duk inda ya ji an ce yau an sa gasa mutum 12 ne, to za ga yau ko yau ka faɗi, ranar final an baka 30,000, za ka tafi ka wanke hannu.
Gaskiya ne.
Kamar damban da za mu yi na mai girma Lami da kaga shi yau ka fara aka buge ka, za a baka 50,000.
Ko yau ka fara aka buge.
Ko yau ka fara, sannan 28 ga wata za mu yi final wannan damban.
Wannan wata da muke ciki.
A September da za mu shiga.
Wata mai kama watan September. To ciyaman, akwai dambe Garkuwan Dutse da mai ƙarfin sojan Kyallu. Shi kuma wannan dambe, damben nawa ne?
To shi wannan dambe da za a fafata, Garkuwan Dutse da mai ƙarfin sojan Kyalle, za a fafata dambe na naira 100,000 gobe idan Allah ya kai mu.
To kana ganin shi ma damben kamar yadda waɗannan suka ƙayatar, su ma za su ƙayatar su?
To shi ma alhamdulillah, wannan dambe ba a taɓa yin sa ba a Najeriya.
Shi ma ba taɓa yi ba.
Shi ma shine farko da za a buga.
Na'am.
Shi ma kamar da na gaya maka, zakin gabas da zakin yamma, shi ma aka ɗebo a haɗa dan a fafata.
To bara mu je ga waɗannan ƴan dambe. Mai ƙarfin sojan Kyallu, ya kake ganin dambenka da Garkuwan Dutse, duk da gashi na ga kamar kun sa kaya iri ɗaya, kamar kun yi anko?
Dambe dai ce, assalamu alaikum wa alaikum assalam musulmai. Dambe ce, duk mai rabo in Allah ba shi nasara shine ke cin dambe.
Na'am.
Gaskiya ba hago ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, amma dai ni na taɓa haɗuwa da shi, gaskiya na san shi amma shi bai sani ba.
Na'am.
Lokacin Fatako in ya tuna, ni na san shi gaskiya amma bai sani ba.
A lokacin yana Gurmaɗa kenan.
Eh, yana Gurmaɗa, yana ba hago mai bulala lokacin.
Na'am.
Gaskiya na san shi, ya sani ma.
Amma baka taɓa tunanin lokacin za ku yi dambe ba.
Gaskiya to ai ba wanda ya sani, sanin gaibu sai lillahi.
To yanzu ta haɗa, kana da ƙwarin gwiwa za ka iya buga dambe da tsohon Gurmaɗa, sabon Bakudi, kuma ka farantawa wato Gurmaɗa na duk duniya da saboda dama suna jin haushi ya fita daga cikin su?
Gaskiya za mu iya buga dambe, dan dambe ba faɗa bace, neman arziki ne. In Allah ya baka ka tura ma iyayenka, dan ba faɗa bace. Abinda muke tsoro a dambe ba faɗuwa ba, rauni.
To amma ka buga wani dambe da Sakwara, abin bai ƙayatar, bai bige yan kallo, bai burge yan kallo ba.
Sakwara ya ce gudu nake yi, kuma a rayuwa shi ma gudu yake yi. Kaga damben kenan, ya ce Gurma da zai iya dambe huɗu, dambe uku a jiya ga labari, kuma yau gashi mun taka dambe. Ni a rayuwa na in zo dambe gaskiya sai dai in faɗi. Dan faɗuwa in dai ban rauni ba, alhamdulillah.
A duk duniyar dambe Garkuwan Dutse an san baya gudu. A gobe kai gudu za ka yi ko kuma irin na Sakwara zaka kuma za ka tsaya a buga dambe?
Zan yi mu buga dambe, wanda Allah ya sa ya faɗi alhamdulillah, in dai ba rauni kawai dambe ce, Allah ya ba mai rabo sa'a.
To bara mu dawo kan garkuwar tashi, Garkuwan Dutse. Tashi, gashi an sa ma dambe, baka taɓa buga dambe da shi ba. Ya kake jin damben da za ku buga gobe na naira 100,000 a filin wasa na Open Theater da ke garin Katsina?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amalaka.
Ɗan kallon mu na ko'ina da ko'ina da ke faɗin Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
To wannan damban da za mu yi goben Allah ya kai mu, za mu ce dai kawai Allah ba mai rabo sa'a, dan ba ta bai ba, dan ba sana'ar mu ce. Idan an shigo gidan damba an yi dambe aka fita an zama ɗaya, aka zo kowa ya kama gaban shi. Dan ba maganar wani faɗa bace ko da hankali, wannan Allah ya ba sa'a ya bashi. Mu dai abin da za mu ce a taya mu da addu'a, Allah ya ba mu sa'a.
Kaji ya ce fa ya san ka tun a Port Harcourt, ya san ka, ya san wasan ka. Ka shirya domin watakila shi ya gama karantar wasan ka, kawai kana zuwa zai ma kwaf ɗaya.
To ba wani abu don ba dai duk wannan Allah ba sa'a shi kenan. Tsakanin ko ni ko shi, in Allah da gobe dole wani zai faɗi. Amma ina roƙon Allah, Allah ya bani sa'a.
Yanzu kana ganin ka shirya an san ƙalubale daga ɓangaren Gurmaɗa, gobe za ka tare wato mai ƙarfi, kaji mai ƙarfin sojan Kyallu.
Bayan mai ƙarfin kuma da na sojan kyallu.
To ni ma baka ji ba garkuwar dutse.
Eh, wato kai dutse ne ma. To masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kuna tare da tashar Alramos TV da Mazan Fama TV. Waɗannan 'yan wasa dai gasa suna garin Katsina Dukko, ga musamman yadda aka saba masu turo musu da sako daga sassa daban-daban na duniya, garkuwan dutse, mai ƙarfin sojan kyallu, garkuwan tabara da shi kanshi Alasan Bagon Tabara, ƙofa buɗe take.
Bagon Tabara.
Amma kafin mu karkare mu koma ga shi kanshi Alhaji Aminu Ciyaman, mai Alasan ya ce yana da wata magana, bara mu ji me zai ce.
Ka san ni zan sai da hajata. Zan koma mutan Kano. Ka san ni musu bawu. Masta. Yan kallo, kar ku manta, kun san ni a wancan tashan, ku san ni a wannan tashan. Maganin sanyi, maganin zafi, maganin basir, huluna, takalma muna siyarwa. Wallahi da a baka labari gwara ka ba da yana yi dan na sanyin nan da na sha. Come out.
To ciyaman, yan dambe wanda ka haɗa wasa kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, kuma dukansu babu wani wanda ya gwada alamar tsoro ko ja ba a wannan wasa. Gobe in Allah kai mu tabbas wasa kamar an buga shi. Me zaka kullewa masu kallon duniya?
To alhamdulillah, abinda za mu kulle ma masu kallo na duniya shine su gaba da biyo mu a wannan gidan dambe na jihar Katsina namu mai albarka, yadda za mu ci gaba da gudanar da wasa da kawo masu zaratan 'yan dambe matasa da masu ƙarfi da nauyin babban nauyi, nauyi na tsakiya zuwa ƙaramin nauyi insha Allah.
Akwai wani kira da za a yi da masu 'yan kallo, musamman a daure a rinka biyan tiket na shiga, domin da tiket ɗin na ake samu ake biyan waɗannan 'yan dambe?
Gaskiya ne, babban kiran ma 'yan kallo na jihar Katsina shine babu wanda Allah ya bawa damar dambe suke kallon dambe da sauƙi irin 'yan jihar Katsina. Za ka samu akwai garuruwa da za ga ranar Lahadi ma za a sayar tiket 1,500.
Kaman
Wani magani za a sayar kamar 2,000. Kamar Nasara za a sayar tiket 1,500. Za a sayar da shi a 2,000.
Na'am.
Mai girma national chairman ya kira ni ya kalubalance ni, Aminu Kaura Goje, ya ce dan mine ne nake sayar da tiket a ranar Lahadi naira 500 biyar. Na kuma same shi na bashi haƙuri, na ce mun yi mitin da 'yan kallo duba da yanayin yadda abubuwan suke ɗan tafiya, kowane gari da yanayin mu'amalarsu na kasuwanci. Na ɗan ja ya ja ya nemi cewa dole sai an maida damban na haka nan, saboda an ɗan kai ƙorafi a kaina cewa Asabar Lahadi ina damban naira 500 biyar. To ni kuma na san abubuwan yadda suke tafiya. Muna da wata roƙo Ubangiji Allah ya ƙara sassauto mana al'amarinmu mu samu sauƙi. Mu nan santa ce ta ma'aikata ne na gwamnati da kuma wasu abubuwa da dama, muna da ƙarancin 'yan kasuwa. To ba ma so mu takura wa 'yan kallo mu ce dole su ba mu 1,000 Asabar Lahadi. Amma 500 ɗin da muka tsaya, Allah ya taimake ni, jiya da ya hau ƙarfe 2 muna ta dai conference da shi mai girma national chairman, ya yadda mu ci gaba da yin damban na naira 500 biyar a tsakanin Asabar Lahadi. Amma muna so zuwa gaba, ya ce ya ba mu wata 3 mu ƙoƙari mu gyara, mu tabbatar da duka an tafi damban uniform a Najeriya. Kamar Mamman Bashir Ali ce, shi ma sarki na masu harkan damba ya yi faɗa. Na san shugabanni bin su shine zaman lafiya. So na zauna da su, na kuma kwatanta masa yadda tsarin mu yake, sun kuma gamsa, sun ce sun bani nan da wata 3 mu tabbatar da an da wannan tiket ɗin naira 1,000 tsakanin Asabar da Lahadi. So amma muna da ta ƙoƙari insha Allah mun dan nemo jama'an mu sauƙi da mu. Amma muna kira ga su jama'an da suke zuwa da Allah kowa ya daure ringa biyan kuɗin shi, kar a ce an samu wata matsala, kar ka ce ni nake dambe, ƙarƙashin ƙungiya nake. Wata ran ƙungiyar na za ta ce in ba da wuri, ita za ta tsaya gate. In national chairman ya zo babu yadda zan yi, zai zo ya gaya nake tafiyar da al'amari na. In kuma shi sarki ya zo na masu harkar nan bai sai ya kake so a ya zo ya diba, dole zan ba da guri su shiga su ga me nake yi. To amma dai Allah da cikin iko Allah mun samu mun dan daddale, za a ci gaba da tafiyar da haka, kuma muna roƙo da a ba mu haɗin kai da goyon baya, kowa in ya zo ya biya kuɗinsa. Idan kana biyan kuɗin naka a daidai da aka sama, wani ba zai gane baka biya dubun ba.
Gaskiya ne.
Insha Allah kuma muna roƙon jama'a a ci gaba da taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya sa mu yi wannan sana'a lafiya mu ƙare lafiya.
Ciyaman, muna godiya.